Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya shafi abin da za mu ce akan abin da ya shafi batun ɗaukaka ƙara, muna janwo hankalin 'yan uwa da su kwantar da hankalinsu akan abin da ya shafi ɗaukaka ƙara da gwamnati suka ce za su ɗaukaka ƙara. Bayan an yanke hukunci, shugaban tawagar lauyoyin gwamnati Bayero Dari ya yi taron manema labarai inda ya ce za su ɗaukaka ƙara. To, ita kalmar ɗaukaka ƙara kalma ce ta wato ta gama gari, wato kalma ce wanda an saba jinta ko da yaushe. In mutum yana zuwa kotu, ko da ko ƙananan kotuna ne, zai ga in an yanke hukunci, alƙali yakan ce duk wanda bai gamsu ba daga cikin ɓangarori biyu, da mai ƙara da wanda aka yi ƙara, duk wanda bai gamsu ba da hukuncin kotu yana iya ɗaukaka ƙara. Wannan ɗaukaka ƙara constitutional right ne, ma'ana tsarin ƙasa ne ya ba mutum wannan damar cewa yana iya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu ba. Wannan kenan. Abu na biyu, shi ɗaukaka ƙara irin wannan, a lokacin da aka ce kotu ta saki mutum, ta wanke shi, ta ce bai aikata laifi ba, to in an ɗaukaka ƙara, shi wanda aka saki ɗin ba wai ana nufin za a dawo a sake tsare shi ba ne, ba haka ake nufi ba. Yana inda yake, in ya ga dama ya fita ƙasar, in ya ga dama ya zauna a ƙasar, in ya ga dama duk inda ya ga dama ya zauna nan zai zauna. Inda gaske ne ma ya zama an yi appeal ɗin, to lauyoyin gwamnati da lauyoyinsa su ne za su dinga haɗuwa a kotu suna goga gemu da gemu. Misali, kamar yanzu sai da Hafizahullah da aka a kotu ta wanke su, ta sake su, yanzu da gwamnati ta ɗaukaka ƙara, to ba yana nufin za a dawo da su sai a sake tsare su ba ne, a'a. Ba kuma zai hana su sai su tafi duk inda suke son su tafi ba ne, a'a. Abin da yake nufi shine inda gaske ne ma sun ɗaukaka ƙara ɗin, so zai zama su sai ko kotun ba za su dinga zuwa ba. Lauyoyin gwamnati da mu lauyoyin sai za a dinga haɗuwa a kotu ana tattaunawa, ana yin shari'a ɗin. So don haka muna iya ganin cewa lokacin da gwamnatin kotun jihar Kaduna ta saki 'yan uwa, in za a tuna a shekarun baya an saki 'yan uwa fiye da 200. So a wannan lokacin mai jagoran wanda yake jagorantar tawagan lauyoyin gwamnati, wato shi Bayero Dari, ya yi taron manema labarai ya ce za su ɗaukaka ƙara. Sannan kwamishinan shari'a ita ma ta yi press conference a wannan lokacin, ta ce taron manema labarai kenan, ta ce ita ma za su ɗaukaka ƙara. So amma zuwa yanzu ba su ɗaukaka ƙara ba. Har zuwa yanzu kusan shekara 2, shekara 1 da rabi zuwa 2, ba mu karɓi notice of appeal ba, ma'ana ba a ba mu takarda a rubuce cewa sun ɗaukaka ƙara ba. So don haka mu ba ma jin tsoron ɗaukaka ƙara. In sun ɗaukaka ƙara, a yanda abin da ya faru da su a lower court, wato high court, haka zai faru da su a Court of Appeal. So don haka muna nan muna jiran su. Yanda suka ji kunya a wannan kotun, in ma sun ɗaukaka ƙara lalle za su ji kunya. Domin ita Court of Appeal ba wai tana sake ƙaran ne daga farko ba, za ta karɓi record of proceeding, wato duk abin da wannan kotun ta tattauna tun daga ranar farko har zuwa ƙarshe, su za ta karɓa, sai ta fara sake dubawa ta gani. Don haka in ta duba ta gani, a ƙarshe za ta sake ainihin wato tabbatar da irin hukuncin da wannan kotun ta yi. So don haka wannan batun ɗaukar ƙara, 'yan uwa al'umma su kwantar da hankalinsu, kada su damu kansu. Abu ne wannan Kalma ce gama gari, ɗaukaka ƙara, tsarin mulki ya ba su dama suna iya ɗaukaka ƙara. Idan sun ɗaukaka ƙara, ba yana nufin za a dawo da su malam a ci gaba da tsare su ba, ba yana nufin kuma su malam ma za su dinga zuwa kotun ba. Lauyoyin su malam ne za su dinga zuwa kotu suna yin shari'a ɗin tare da su lauyoyin gwamnati. Kamar yadda na faɗa, tun da aka saki yan uwa har yanzu lauyoyin gwamnati ba su ɗaukaka ƙara ba. Amma dan su a lokacin sun ci za su ɗauka ƙara, domin kamar yadda a wannan ma suka ci za su ɗauka ƙara domin su burge mai gidansu El Rufa'i, ya ga cewa suna aiki, kuma domin a su yi amfani da wannan daman su a ɗibi kuɗin gwamnati. Domin shi wanda ya ce za a ɗauka ƙara ɗin, na tabbata inda za a ce to za ka ɗauka ƙara, eh to kai za ka biya a aljihunka, za a ɗibi kuɗin nan da za a ɗauka ƙara, na tabbatar ba zai yarda ba, saboda ya san ba za su yi nasara ba. So wannan shine abin da nake so in ce dangane da abin da ya shafi ɗaukaka ƙara. Yan uwa su kwantar da hankalinsu, ko sun ɗaukaka ƙara za su sake faɗuwa ne, za su sake yin asara ne, wato ba za su taɓa yin nasara ba, ko da kuwa har Supreme Court za su je, lalle ba su da nasara. Don wannan alƙalin ya yi iyakar, ya yi amfani da dokoki, ya yi amfani da wisdom, ya yi amfani da laws, ya yi amfani da dokoki da suke gudanar da shari'an laifuffuka. Don haka ya yi istinbaɗi, ya duk abin da ya kamata, har ma abubuwan da ba dole sai ya faɗe su ko sai ya kawo su ba, amma sai da ya kawo su. Don haka muna gode masa, kuma ya yi adalci, ya yi adalci, ya yi adalci, kuma haka ake so. Ya kamata sauran alƙalai ma su ringa koyi da irin waɗannan alƙalan. Lalle ya yi adalci. Wannan kenan. Sai tambaya ta biyu wanda 'yan uwa suke magana, ana magana cewa gwamnati ta ce gwamnatin jihar Kaduna ta shigar da wasu wato sababbin tuhume-tuhume. Wannan daga ji zai zama sai al'umma ma su yi dariya. Na farko dai, tunda sun ce charges, wato sababbin tuhume-tuhume, shi charges wani abu ne wanda ba jami'in tsaro ɗan sanda yake rubuta shi ba. Kotu ce. Idan ofishin Attorney General na state ko Ministry of Justice kenan aka suka rubuta charges, sai su kai ma kotu, sai su je su yi filing. To ba za a je a ce an kai wa mutum wannan charges ko kuma ana gayyata sai zo kotu yana da case da ansa ba, har sai alkali ya sa hannu a wannan ita takardar charges din, sannan an sa rana, sai a je a kai ma wanda ake zargi, wanda ake son ya zo a yi shari'a da shi din, sai a je a ce masa to gashi kana da case, gashi an sa rana kaza kuma a kotu kaza. To duk fa ba wannan abin. Kawai da muka ji shine jihar Kaduna ta yi filing wasu sababbin tuhume-tuhume a Federal High Court. Zuwa yanzu ba mu da wannan takardar charges din, ba mu da ita, ba mu ganta ba. Don haka a bisa shari'a, da wannan takardar charges din, in ma akwai ta, da takardar da ake kunsa kosai ko tsire, ɗaya ne a wurinmu. Inda ma kaman sun ce warrant of arrest ne, cewa an ce a sa gashi takardar neman izinin a sake kama mutum, to da wannan shine wani abu daban. Amma charges lalle, kamar yadda suka faɗa, sun ce charges ne kuma a Federal High Court da ke Kaduna. So Federal High Court, duka alƙalan Federal High Court a yanzu haka hutu suke na nan Kaduna din, sun tafi hutu kuma ba za su dawo ba sai nan da akalla kamar wata kimanin wata 2. So don haka in ma akwai wannan takardar, To alƙali bai sa mata hannu ba, a balle ya sa a sa rana. Don haka wannan takardar kwata-kwata ba ta da wani impact, ba ta da wani muhimmanci. Amma sun yi haka ne a fahimtar mu kamar wato psychological war, wato faɗa na suna son su yaƙi tunanin al'umma ne, ko su jefa mutane wani ciwo na ƙwaƙwalwa na tunani, ya zama sun ruɗe mutane. So don haka mu zuwa yanzu ba mu ga wannan charges ba, wanda yake shi charges kamar yadda na faɗa, kotu ce take ba da izini. In an rubuta an kai an shigar gaban kotu, sai kotu ta sa hannu, alkali ya sa hannu, ya an ba da date, sannan a kai wa mutum, sannan kotu ta ce ana gayyata shi. Ba wai kotu za ta kai tsaye za ta ce a je a kamo shi ba. So don haka a wannan shine mu ra'ayinmu dangane da sababbin tuhuma. Muna ganin kawai wata abu ne kawai suna son dai su yaudari al'umma, suna so ne su kamar yadda suka saba su yaɗa propaganda da ƙarya. Saboda don haka mu ba mu ɗauke shi a matsayin wani charges ba, babu wani charges. Duk takardar charges da alƙali bai sa mata hannu ba, to ba ta da wani impact, ba ta da wani amfani. Kuma an sun ce sun kai, mun san tun sati 2 da suka wuce alƙalan Federal High Court sun tafi hutu, don haka kuma ba za su dawo ba sai nan da wurin wata 2. So wannan shine, yan uwa al'umma su kwantar da hankalinsu. Kotu mun riga mun yi nasara, kotu ta wanke su malam, ta sake su kuma. Don haka ba wani abu, ba wani manaƙisa da za ta iya wannan sakin kafar ungulu. Sun riga sun sha kunya, sun sha kayi, sun yi asara, kuma Allah ta'ala ya taimaka ya kwato mana su malam. Don haka mu ne da nasara, su kuma mu muka yi nasara, su ne suka yi asara, su suka faɗi. Don haka yan uwa su kwantar da hankalinsu. Wannan propaganda ne, mun ɗauke shi a matsayin propaganda. Ina charges ɗin yake? Har yanzu ba charges ɗin, sai dai a nuna, sai dai a ce a social media ko a jarida a ce ai an shigar da, jihar Kaduna ta shigar da sababbin ƙara. Ina charges ɗin suke? Idan ina charges, in ma an kawo charges ɗin, shin ko wacce kotu ce za ta yi case ɗin? Ina date ɗin da aka bayar? Ina sa hannun alkali? Duk ba wannan. In ma akwai, muna jiran su. Wannan ba zai hana ko an kawo charges ga date ga sa hannun alkali, ba zai hana baya, ba zai cancelling, ba zai soke wannan hukuncin da kotu ta bayar ta wanke su malam, na wanke su malam da ta yi, ta sake su, ta ce ba su aikata.